Annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. La ilaha illallah, Allahu Allah Allah, la ilaha illallah. Ya jami'u ya qaharu alganiyu malikul mulki Allah. Abda'u qasidati bi sirri asma'ika ya ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa anta. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Allah, dan girman zatinka da siffofinka marar iyaka, dan girman ka, dan buwayarka, dan adadin tajallinka, karɓi dukan baituka na ka tsaya min in yaba annabinka, tattara min duk wasu ilimin yabo a wanke min zuciyata. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Allahumma salli wa sallim salatan da ba su da geji ga sayyidina Rasulullahi masoyina ba na canji, sada alihi masu kulle kafurai da kafurcin su a keji, a sahabu da auliya da shu'ara islam managarta. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Allahu da Shehu Tijjani Maulana sahibu zikiri, da masoyi na gausu baya farhamu Shehu sahibul shi'iri, Baba lisan faida sahibul munajati wa sayyidil bashari, Baba Shehu Sunusi Almanzawi, na zo a ƙara mun gata. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Assalamu alaikum yan uwana masu albarka, masu sauraren lamuran ma'aiki, masoya na hakika. Wai na mace zuban annabi masu kishin sa ba iyaka. Dodo ku firfito mu je mu gaida shugaban halitta. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Assalamu alaika ya ahsan al-akhlaqi masoyina, ya wa innaka la ala khuluqin azim macecina, mai mukaman tazara mai juya bazara da mana ta zauna, kashifal gummati sahibu zati, la haula wala quwata. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Salawatullah alayka bila adadin ya Rasulallah, ya hadi alhadi bashiran wa naziran bi iznillah, ya ajmal alkhalqi ya almukhtar masha Allah, tahiyati ilayka habibi sayyidul wujud ya Abul binta. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Wani lokaci sai in ji kamar gani ga ka a fili, dama na san kana nan a ko'ina da almutali. Ko da yaushe ina ta kwaɗayin ganin ka bani da hali, zunubai da hijabai sun yi min yawa, ka taimaka wa rayuwata. Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata. Annabi, dan girman girman ka, ka taimaka wa rayuwata. Dan Nana Khadija da ƴan uwanta, ka taimaka wa rayuwata. Dan Fadimatu da ƴan uwanta, ka taimaka wa rayuwata. Dan Alhassan da Husaini, ka taimaka wa rayuwata. Dan Sayyidina Abubakari, ka taimaka wa rayuwata. Dan Sayyidina Umar al-Faruq, ka taimaka wa rayuwata. Dan Sayyidina Usmanu, ka taimaka wa rayuwata. Dan Sayyidina Aliyu maza, ka taimaka wa rayuwata. Dan su Hassanu da ka zaɓe su, ka taimaka wa rayuwata. Dan dukkanin zaɓanka, ka taimaka wa rayuwata. Dan martabar Shehu Tijjani, ka taimaka wa rayuwata. Dan bai gausi Inyasi, ka taimaka wa rayuwata. Dan matsayin Baba Lisan Alfaida, ka taimaka wa rayuwata. Dan matsayin Shehu Abul Futuhi, ka taimaka wa rayuwata. Dan Shehu Miskinin Lahi, ka taimaka wa rayuwata. Dan na yan mota da mai hula, ka taimaka wa rayuwata. Dan Mulaya Babu Jibrima,
ka taimaka wa rayuwata.
Dan hasken Alƙur'ani ka taimaka wa rayuwata.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Kowa da kai ya dogara, kai baka dogara sam da wani ba. A wajen ka muke nema duk halitta, ba wanda baka san da shi ba. Ka yi wa kowa abin da yake so da ninninkawa ba kaɗan ba. Kai kake kyauta a rikirkice a ruga da guduwa ne su mota.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Kai ne madafa, makama, makomar dukkanin halitta. Ni kai na sani, nake so, nake ƙauna ruhi da zuciyata. Sunanka da shi Allahu ya zaɓe ni ya yi mun gata. Har ma nake kwatanta baitocinka wanda ka aminta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Kyawu da kwarjini, kamala, jamala, sai Rasulallah. Mai bayani da bakinsa, bayanin yana kiran Allah. Haske na biyo bayanin ta bakinsa, ga kamshi na falala. Sanadiyar kyau da haske da kamshinsa ake ta musulunta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Da akwai Hassanu bin Sabit, mawaƙin annabi ne. Kafin ya musulunta ma a fagen waƙa shi ya gware ne. Ya fi kowa iya waƙa, musamman waƙar in ta zambo ne. Shi ake nema a biya shi, nan da nan zai yi ta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Wataran manyan kafirai sun haɗa kansu ne da niyya, suka harhaɗa dukiya mai yawan gaske a junansu ba sanya. Suka kira wa Hassan bin Sabit za su ba shi wai gaba ɗaya. Ya je wa annabi zambo, wai dukiyar du ya kwashe ta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Sai Hassan ya je zauna kan hanyar da annabi yake wucewa, yana jira, ya sa idanuwa a zaune yana ta lallekawa. Sai ya fara jin kamshin da ba irinsa da haske na kwararowa. Jim kaɗan ya ga sayyidul wujudi Hassan, ido ya rena fata.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Hassan ya tsaya ya karewa annabi kallo, haske na ta ɗaukarsa. Sai ya koma da sauri-sauri wajen mutanen nan nasa. Suka tambaye shi yaya maganar zambo, ya ce musu na fasa. Me zan yi da dukiyar ku? Na ba annabi, ni na musulunta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Hassanu ya ce da su annabi a halitta ba irinsa, daidai yake ba shi da makusa, sai dai maki ya ci kansa. Kyawun annabi ne sanadiyar musuluntar Hassanu na kusa, da ya ga annabi da tsawar kyauta ke gigice mauta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Annabi a yaƙin Khaibar ma ya nuna irin kyawunsa. Ana ta gumurzu ga kafirai sun kusa cin nasara ba wasa. Annabi sai ya ce wa musulman kowa ya ajiye makamansa. Sai ya sako akan taguwa da irin kyawunsa na ƙasaita.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Annabi ya tsaya ya tare yaƙi shi kaɗai, kowa baya. Kafiran dutse suka yi wajensa da gudu-gudu ba sanya. Kowanne idan ya kusanto annabi kawai sai ya tsaya a baya, ya sallama saboda kyan annabi, duk da haka suka musulunta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Annabi shi kaɗai.
Yake yaƙi yayi nasara ko ba makami, kyawunsa ya wuce makami, shi awwalu akhir ne karimi. Tajallin Allah ruhin rayu kamar zunubi nurin zalami. Allah shi ya baya baiwa kowa, gatan halittu uban sarauta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Sai tuna Halimatu Sa'adiya Hadima tana cewa annabi in yana cikin gidanmu ko fitila ba ma haskawa, har makotan makota ma haskensa ko ina yana kaiwa. Farkon ganin da ta yi waɗa har dabbobin aka kasa gane ta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Sahabbai ma a fadar annabi nan suke shanawa, tun da safe su wuni suna kallon annabi suna ta holewa. Daga sun tashi sai su je su tambayi matansa da kiyayewa, a faɗa musu yaya annabi yake, sun kasa fahimta.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Ya Rasulallahi, ina son ka da ƙaunar ka ka daina gamsu, ruhi da gangar jiki da zuciya duk hadiyar ka ne gasu. Sani sahun masoyanka na gaske ka ɗauke mun nafsu. Na yi wa Allah laifuka da yawa, roƙa mun shi a sasanta. Allah dan girman annabi,
Na nemi a sasanta.
Dan ibadun da annabi ya yi maka,
Na nemi a sasanta.
Allah dan tsarkin ruhinsa,
Na nemi a sasanta.
Allah dan ƙaunar ka da annabi,
Na nemi a sasanta.
Allah dan mahutarsa,
Na nemi a sasanta.
Allah dan Maka da Madina,
Na nemi a sasanta.
Allah dan sirrin cikin rauda,
Na nemi a sasanta.
Da masallaci da gidansa,
Na nemi a sasanta.
Dan kamshin makotansa,
Na nemi a sasanta.
Ni bawa ne mai rauni,
Na nemi a sasanta.
Na tuba ba zan kara ba,
Na nemi a sasanta.
Allahu ka yafe min, ni na nema a sasanta. Na yi alkawari ba zan kara ba, a sasanta. Kai mun arziki, laifukan da na yi duka gafarta. Sani sahun masoyansa na gaske, Allah ka fifita.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Nan zan takaita, Muhammadu ne na annabi, nan gaba zan komo. A garin Kano faida nake da zama, unguwar Rijiyar Lemo. Layin farko arewa da police station inda ake siyar da omo. Rabbi salli ala nabi wa alihi haka kadirihi da mafita.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Ga annabi da fararen kaya da koren rawani, ya sha kwalliya daga Allah idanun zuciyata.
Ga